ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna wannan yammaci na Attanin 15 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, miladiya 2024. Muna cikin Suratun Nisa, Ma'ida, aya ta 3. Kamin mu fara, zan so in ja hankalinmu, wata fa yana tafiya. Yau in ma azumi 30 ne, yau mun ɗauki rabi. To duk zangon da an ka ce an ci rabi, ina ganin ko tahiya yanzu su saura gangara. Daga gobe hawa gangara ce za mu, don yau duk mun gama hawa gaba ɗai, an kai 15, da an kai 16 mun shiga cikin rabi na biyu. Don haka har yanzu akwai lokaci ga mai nuhin zara damtse wurin biɗa alkhairi na duniya da kuma na lahira. Wannan wata ne wanda za a yi gwaggoriyo a cikin shi don samun alkhairin duniya da lahira. Ina amfani da wannan dama in ƙara faɗa mana, a wannan masallaci namu na Rahmaniya akwai alarammoma, alhamdulillahi, gogaggu waɗanda suke jagorantar sallah ta tarawihi, kuma suna targeting, suna ƙoƙarin ganin sun soki Alƙur'ani a cikin sallah ta nafila. Don haka musamman 'yan uwa matasa masu jini a jika, dama ce gare ku. In ka ci shekaru ko ka ce kai wannan sallah, watakila ba za ka iya ba, amma yanzu kana da ƙarfi, za ka iya insha Allah. Ubangiji Allah ya samu dace. Wata malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
To ga fayyacewa alƙawulla. Ba Allah ya ce aufu bil uqud ba, ku cika da kulle kulle alƙawulla ba? To ga su can ya faɗi a dunkule, nan kuma zai rarrabe. Sai ce na farko, hurrimat alaikumul maita, an haramta muku cin musai. Idan dabba ta yi musai, musamman daga cikin dabbobin ni'ima, duk dabbar da take da jini ga jikinta, an haramta muna cin musanta. ‘Yan uwa, an gane? ‘Yan uwa, duk wanda ya ɗauko musai ya heɗe shi ko ya je sa cikin ruwan zahi, in irin kaza ce ko wani tsuntsu mai gashi, ya ɗebe gashin shi ya ta ya saya, in ya ci kuɗin ya ci mi? Ya ci musai. In ya sayan ma musulmi ba su sani ba sun kaci, to bala'in ma ya yawa, don bai san inda zunubin shi ma zai tsayawa ba. Da wanda ya sha miyar bai ci naman ba, da wanda ya ci naman bai sha miyar ba, da wanda ya haɗa biyu. Ka kai ma mutum gida ne, wanga ya saye, wanga ya saye, wanga ya saye, amma ashe ka san shanu wannan musai ce. To wannan bala'i ba ƙarami ba ne. ‘Yan uwa, an gane? So ba a cin musai, ba a kuma cin kuɗin musai.
Matasa an jiya, a tashi tsaye a yi sana'a. Rashin sana'a shi ka sa mutum shi ɗauki musai ya tai ya kai mami market ya saye ya ci kuɗin musai. An jiya da kyau? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce an haramta mana cin musai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana akwai kalolin musai wanda shari'a ta yi rangwame mu ci. Uhillat lana almaitatan waddaman, an halitta muna cin musai guda biyu, an gane, da kuma kalolin jini guda biyu. Bari mu je gaba. Sai ya ce waddam, da kuma jini almasfuh, jinin yanka mai ciyaya mai zuba, shi an ka haramta. To bari mu tsaya nan tukun. Musan da an ka halitta muna ci aljarat wal hitan ko kuwa samak ga wata ruwaya, an gane? An halitta mana cin hwara da kuma kihi. Dabbar ruwa, duk dabbar da cikin ruwa taka rayuwa, in an ka hidda ita tudu ba ta rayuwa a bayan ƙasa sai dai cikin ruwa, to in ta yi musai ana iya cinta. Ita dabbar ruwa ba ta da musai. Ka isko gulbi ya turo ƙaton kihi waje, iyakacinka ka ɗibi abin da haka ya ɗiba ka yi gida, shi kenan. Kihi bai buƙatar yanka, da duk sauran dabbar da ka rayuwa cikin ruwa. Hakanan kaloli na hwari, saboda mi ita hwara ba ta da jini mai gudana ga jikinta. Ina fata an gane. Jini biyu ko shine alkabid wa tihal. An halitta muna cin anta, ai anta jini ce, da kuma saifa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana cewa shi gulbi tahurun ma'uhu hillun maitatu, ruwan shi masu tsalki ne, ita teku kuma musan shi abin nan halat ne a ci. To shi jini, ‘yan uwa, wanda shari'a ta ce shine jini mai malala, shi ɗaya an ka haramta kuma shi ɗaya an najasa. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. Don haka jinin da an ka haramta shine jinin yanka mai fuman nan mai zuba, amma jini na cikin nama, wannan jini ba najasa ba ne kuma ana iya cin shi. Yan uwa, an gane abinda nake nufi da ba najasa ba ne? Idan an ka yanke dabba, an ka ƙara yankanta, an ka ɗauko nama, an ka aza bisa tebur, an ka wanke tun na wankewa, to sauran jinin da a cikin wannan naman ba najasa ba ne kuma shari'a ba ta hana a ci shi ba. Abinda nake nufi da ba najasa ba ne, in ya zuba ma ga riga za ka yi sallah da shi, wannan jinin ma'afuwun anhu, ba laifi ba ne. Wataƙila an gane Hausat. Bari in ƙara bayani. Idan ka te wurin rarraba, ana rarraba, kana talaka miskin, sai dai wani bawan Allah ya ce, to kai wani tunda baka ma da kuɗi, kwashi kashi guda. Ina leda? An ka ce to ai nan ba leda, kowa da kwano zo, kai baka da kwano, sai ka tare riga ka an ka zuba ma. In ka zo za ka yi sallah, sai dai ka wanke saboda ƙazanta, amma ba ka wanke ba don najasa ba. Wannan jinin ba najasa ba ne. Abinda a jinin najasa shine addamul masfuh, kamar da aya Alqur'ani ta faɗa, kuma shine wanda ba a ci. An gane da kyau? So da haka idan haka an kai raba nama, bayan an raba shi, zan ka gamsu da inda an ka aza shi baka buƙatar wankewa, ko ka je gida babu ruwan wankewa, an ka yi yanka an kasa cikin tukunya, kawai sai a ci, saboda baka taɓa raba nama da jini. Ko shi na rabuwa? A jama'a, shi na rabuwa? Duk wankin da zaka mai, in ka sake yanka wani sai ka ga jini. Don haka shari'a ta rangwame ga wannan, sai a ci. Da haka jini wancan na yanka mai malala shine ba a ci. Hurrimat alaikum lumaita, an haramta muku cin musai, waddamu da jini, ba ku shan jini. Mu addini mu bai yadda a sha jini ba. Tir da ɗabi'an matsafa wanda aka ce wa mutum ga kohi na jini ya shanye, wal iyazu billahi, wani jinin mutum zai sha saboda rashin imani, wai don biɗar duniya. Jama'a, ana biɗar aljanna da shan jini? Wa lahmul khinzir, kuma an haramta muku, hurrimat alaikum lahmul khinzir, wannan atsafi, kuma an haramta muku cin nama alade. Alade dukkanin shi, komi nashi, ba abun da adda unhwani.
Shin yawa an gane wannan karatu? Ba a cin alade. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da an kai kururuwa, an ka daga murya, an ka kira sunan wani Allah bihi da shi, an ka kira sunan wani Allah wurin yanka shi. Al-ihlal rafu saut, daga murya ko ba a daga ba. An ka ce ka te ka sawo bunsuru ka yanka ma doguwa, kuma in za ka yanka bunsurun nan, ka yanka shi da sunan doguwa, ka maimakon bismillahi to ka ce doguwa ga naki. To wannan shine al-ihlal, duk abin da an ka daga murya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Dhul Hulaifa, hadithin Jabir dan Abdullahi al-Ansari, ya ce fa ahalla bit tauhid, saboda sahabbai sun san tauhidi, sai manzon Allah ya daga murya da ta Allah ga bauta. Kusa abin da kira tauhidi, talbiya, labbaik Allahumma labbaik. Shine Jabir ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga murya da tauhidi, saboda waɗannan sahabbai sun gane sako na Allah. Allah shi kare yarda da su. Bi an zubiha shine abin da an ka yanka, bi an zubiha an ka yanka shi ala ismi ghairihi, akan sunan wani Allah. Wal munkhaniqa, da dabbar da ta makure, abin makurewa, ita ce bil habli, wadda ta makure da ya giya, almaitatu khanqan, wadda ta mutu ta hanyar makurewa, duk wadda igiya ta makure ko kuma wani shaƙe ta da gangan har ta mutu. Ina fata an gane. Allah ya ce ita ma wannan an haramta muku cinta. An gane da kyau yan uwa? Sai ya ce wal mawquza, da abin jehewa, al maqtulatu darban, wadda an ka kashe ta hanyar bugewa, sanda an kasa an ka yaɗe ta, ko mota ta buge ta ta mutu, ita ma a kai ta daji. Wal mutaraddiya, da wadda ta gangaro, abin gangarowa, wadda ta gangaro daga sama ta faɗo ƙasa, wataƙila saman duci ta ko saman gini ta faɗo ko saman wani abu, ko daga sama ta faɗa cikin rijiya, ina fata an gane, ta mutu. As-saqita min uluwin ila asfal famatat, wata faɗo daga sama zuwa ƙasa ta mutu. Wan natiha, da abin sokewa, al-maqtulatu bi nathi ukhra laha, wadda an haka kashe da sokewa wata, wata ta sa kashi abin nan ƙahonta ta soke wata. An gane, daga cikin dabbobi ko na daji ko na gari akwai masu tsinin ƙaho, wata ta sa ƙahonta ta soke wata dabba. Allah ya ce an haramta mana cinta idan dai wannan suka ta kashe ta. Wa ma akala sabu'u, da abin da masu dagi sun kaci, kura, zaki, damisa da sauransu, in sun kaci sun ka rage. Sabanin abin da jahiliya ka yi can lokacin jahiliya, idan dabbar daji ta ci cikin tumakinsu ko cikin dabbobinsu, in sun ka isko saura su ci abisu. To Allah ya ce idan dabbar daji ko kura ko zaki ko makamantansu sun ka ci dabba, in sun rage kakkuci, abin da sun ka rage najasa ne, ku bashi. Illa ma zakkaitum, duk waɗannan sai abin da kun ka yanka cikin waɗanga da an ka haramta, banda alade, an gane, banda wacce wanda an ka riga an ka yanka da sunan wani Allah. Cikin waɗanga dai guda huɗu, almunkhaliqa wal mawquza wal mutaraddiya wan natiha, illa ma zakkaitum. Ina an ji ne da kyau, sai wadda kun ka yanka, allati adraktum fihi ruh, wannan da kun ai adraktum fihi ruh, ma'ana kun ka riski sauran rayuwa a cikin wannan abun, min hadhihi al-ashya, daga cikin waɗannan guda huɗu. Fa dhabahtumuha, kun ka yanke ta, qabla infazi maqtaliha bi tilka al-asbab, gabanin zartau da makisatta da waɗannan dalilan. Shaƙurewat da an abin ta murɗe ne, igiya ta murɗe ta, kamin ta kai ta mutu, sai ka cin mata, sai ka yanki. Ta haɗo kana kusa, sai ka yanki. ‘Yan uwarta ta soke ta, sai ka yanki. Mota ta buge ta, sai an ka yanki. Shi yasa Allah ya ce illa ma zakkaitu. Amma in an fazat maqtalaha, amma in ta riga ta zartar da makasatta, ko ka yanka ko baka yanka ba, ta riga ta mutu qabla zabhi, gabanin yanka, fala tu'kalu, ba a ci. Malam ya ce fal istithna'u munqati'un wa alaihi Malik. Wannan istithna'i ne munqati' kuma akan shi Malik yake.
Wani Ali ibn Abi Talib, an royato daga Ali ibn Abi Talib wa ibn Abbas da Abdullah ibn Abbas wal Hasan wa Qatada. Illa ma adraktumuhu, sai abin da kun ka riske shi. Ga waɗanda guda huɗu an ka ruwaito sun ka ce illa ma adraktumuhu, sai abin da kun ka riske shi. Wa qad baqiyat fihi hayatun mustaqirratun, rayuwa matabbaciya ta saura gare shi, ya makare ko mota ta buge shi ko ya faɗo, amma shi na da sauran rayuwar shi. Ina fata an gane. Min hadhihi al-ashiya'i al-madhkura, daga cikin waɗanda abubuwan da an ka ambata. Malam ya ce wa ikhtalafa al-mufassirun, malamai masu tafsiri sun yi saɓani fil hayati wa idrakiha, ga rayuwar dabbar da kuma iskowar rayuwa, wace irin rayuwa aka nuyi da an ka ce in kun ka isko ta da saura bata mutu ba. Ila an ce bi an tujad lahu ainun tatruf, ko in ce tatraf, a samu dabbar da an ka buge da mota ko ta hwado ko ta makare, ijiyar tana motsi. In an ka yanke ta, ijiyar ta motsa. An gane irin wannan halbawa da ijo ka yi bal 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 na idanu. To idan idanunta sun kai balbalniya, ko kaza ce ko rago ne ko shanuwa ce, to ana ci. Ina fata an gane. Akwai hadisi Maliki ya kawo su rahimahullahu a cikin muwadda shi, duk da mazhabar ta dan saba ma waɗansu su, amma dai su ne ingantattun magana gaskiya. Idan idanunta na sun ka yi balbalniya, to ana ci. In an ka yanka ta, an haga ijiyar ta bayan an yanka ta halba. Aw zanabun yataharrak, ko kuma bindin ta ya motsa bayan an yanka ta. Mota ta buge ta, an kashe ko kawo ka, ana yanka sai bindin ta ya motsa, to ana ci. An ji biyu. To ga na uku, malam ya ce fa akaluhu jaiz, to cin wannan abin halatti ne. Wa qala ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce idza tarafat aynuha, idan ijiyarta ta hahalba ta motsa, aw rakadat bi rijliha, ko kuma ta halba ƙafarta, in ta motsa ƙafa ta halba ƙafa bayan an yanka ta, aw taharrakat, ko ta motsa bindinta ko wani abu nata, fazbah fa huwa halal, to ka yanka ta halal ne ka ci. Fa ala hadha, akan wannan fatawa ta su Ibnu Abbas da su Ali da Ibnu Abbas da Al-Hasan da Qatada, fal istithna'u muttasil, istisna'i ne muttasil, kuma shine mafi ingancin zance. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama an zo mishi da irin wannan, shi wannan fatawa. Don haka idan dabba ko mota ta buge ta, in dai kai yanke ta, ijiyarta ta motsa ko bindin ta ya motsa ko ta halba ƙafa, shikenan kai gida da ita sai a ci. Amma in kai yanka babu ɗaya daga cikin waɗanga, a to dama ba kai ba yankan ka ya kashe ta ba, bugun mota ya kashe ta. Don haka a kai ta ina? A kai ta bulka, a ba karnuka. To wa ma dhubiha ala nusbi, kuma an haramta muku cin duk abin da an ka yanka akan gumaka. Jam'u nisab, wa hiya al-asnam, ita ce gumaka. Nusub gumaka. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun, randa za su fito daga kaburuka suna gaggawa, ka ce su suna zuba ne zuwa ga gunki, kamar lokacin zuwan su wurin bautar gumaka, irin wanda suka sauri haka nan za su hito da sauri zuwa wurin taron alkiyama. Allah kada ka samu cikin kafirai. Don haka duk abin da an ka yanka ma gunki, ai idza qasida ta'zimuha bihi, idan an ka nuhi girmama gumaka bihi da wannan abin, a yanka ma doguwa, a yanka ma dan tsatsumbe, a yanka ma wani ifiritu daga cikin aljannu, a'a, ina fata an gane. To idan an kai nuhin girmama gunki da wannan, walau lam yuzkar ismuha, ko da ko ba ambaci sunan gunkin ba, inda zab'i, wurin yanka abun. Fa'ala, ita wannan ala da an ka ce wa ma zubiha ala nusub bi ma'ana lam. Ana tare da ni? Ita wannan ala tana da ma'anar lam, shine wa ma zubiha lin nusub, shine abin da an ka yanka don gumaka. Falaisa hadha mukarraran ma'a ma sabaqa. Wannan cewa abin da an ka yanka ma gunki ba maimaita abin da an kai ba, ba a maimaita waccan magana bace an kai da Allah madaukakin sarki ya ce wa ma uhilla li ghairi llahi bih.
Wancan ana magana kwaɗin sunan wani wurin yanka, nan ko an yanka don wani abu. Ina fata an gane. Can a kira sunan wani Allah shine wa ma uhilla li ghairi llahi bi. Wannan ko wa ma dhubiha ala nusub, abin da an ka yanka don gunkin ko don wani abu. Ina fata an gane. Ko da ce an kai tsamecin zaka yanka ma, akwai aljani da ya ce sai ka yanka mai kaza, a yanka ma doguwa, a yanka ma wane ne. To ɗan an ka yi wannan, ko da ba a kira sunan doguwar ba, haramun ne a ci. To shine malam ya ce babu maimaici ma'a ma sabaka, idh domin zaka wancan fi ma zikira ga abin da an ka ambata fi ala zabihi ismu sanam, abin da an ka ambaci sunan gunki. Wa hadha, wannan ko fi ma qasada bi dhabhihi ta'zimu sanam, wannan ko can abin da an ka yanka da sunan gunki, nan ko abin da an ka yanka da nuhin girmamawa ga gunki, min ghairi zikrihi, ba tare ma da an ambaci sunan gunkin ba. Sannan Allah ya ce kuma an haramta muku wa an tastaqsimu bil azlam, an haramta muku ku nemi yin hukunci, ku nemi rabo, ku nemi sa'a bil azlam, da ɗan kibau, da kibau na tsahi. Jam'i zalam bi fatahi zayi wa dhammiha, ana cewa zulam ko a ce zalam. Kibau ne suke yi a jahiliya. Ko da ke bari sai mun karanta sai mu gani. Malam ya ce ma fatahi lam qidah bi kasr al qaf, qidahun saghirun la risha lahu wala nasr. Wasu kibau ne waɗanda ba su da ƴan kambolan nan na kibau, kuma ba su da wannan gorar ta kibau. Ina fata an gane, na jahiliya, wanda suke yin tsahi da su ko suke neman sanin gaibi da su. Wa kanat sab'a inda sadanul ka'aba, sun kasance ƙwara bakwai ne ga jagorori ko mai jagorancin ɗakin Ka'aba. Alaiha a'lamun, tana da rubutu, tana da alamomi. Wa kanu yuhakkimunaha, sun kasance suna sa wannan kiban ita ce mai hukunci. Fa in ko fa in amaratum i'tamaru, idan ta umurce su sai su bi, wa inna hatuhum intahu, in ta hane sai su hannu. Wato abin da suke yi a jahiliya, idan mutum zai yi aure ko zai yi tafiya ko zai aikata wani aiki, sai a ɗauko kibau a sa su cikin wani abu, a girgiza a girgiza, a yi takkar da su, suna da rubutu, wannan amarani rabbi, wannan nahani rabbi, wannan wane ne, wannan haka dai haka. To idan an ka ɗauko amarani rabbi, Ubangiji na ya umurce ni, to shikenan an ci sa'a. A ci to tahiyar da za ka yi akwai sa'a, don haka sai ka shirya. Ina fata an gane. Nahani rabbi ya ce a jayi wa gariya, babu alheri cikin al'amarinta. Wannan abin ana iya shi da kibiya, akwai mawa'an da kan shi da alƙur'ani, a ce ga ƙur'ani buɗo, da ka buɗo ana ga warkon shayi an ka ga salamun hiya, kaiwa ne Allah Allah alhamdulillah, ta hewa ne Allah sa albarka, innal ladhina alhamdulillah, innal ladhina kaf a ce a fir'auna ina bari sai jibi an sake diba ma. So wannan harka ce ta jahiliya. Duk wanda ka amfani da alƙur'ani wurin ƙoƙarin sanin gaibi da wanda ka amfani da aljani, wallahi duk ɗaya suke. Ba a sabkar da ko duk abin da za a watsawa ko a shafa a zana, ina fata an gane, a dai san gaibi a gano wani abu, wallahi wannan alkur'ani ba a sabkar da shi don tsahi ba, kuma ba a saukar da shi don wannan ilimin ba. Ɗan uwa, an gane wannan bayanin? Ba a saukar da alkur'ani na an saukar da alkur'ani don mi? Kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. An saukar da shi ne don ɗaya a lura da ayoyin shi, ai tadabbur, kuma don ma'abuta hankula su astu. Don haka kada ka rudu da malami boka ne in ka jace maka alqur'ani zai diba shi maka istikhara, ba wani kai ma wani istikhara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu istikhara. Kai za ka ba kanka, wataƙila an gane. Boka ne wanda zai ka zo zan maka istikhara, in ya je sai ce a harkar nan kakka yi ta. Wannan ƙarya ya kai, bai san gaibi ba. Allah ɗaya san gaibi. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Duk wanda a sama da wanda aka babu wanda san gaibi sai Allah. Don haka duk wanda ka ƙoƙarin sanin gaibi, wannan ilmoma ne na halaka. Duk wanda wata hanya da mutum zai bi yayi ƙoƙarin sanin gobe, wannan ilimi ne na halaka. Allah tsare mu daga gare shi, Allah tsare mu daga halaka. Zalikum fisq, wancaninku Duka waɗannan da an ka haramta, to fa fasikanci ne, hita ne daga ta'a. Asalin fasikanci shine kece abu. Idan an ka ce mutum ya fasikanci, ya kece da'irar da yake ciki ta da'a, ya hita waje. An gane? Yana cikin hurumi na Ubangiji sai kece hurumi ya hita waje, shi aka ce fasikanci. Khurujun an ta'a, hita ne daga ta'a. Sai Allah ya ce al yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum. Daga yau, yau ɗin nan kafirai sun yanke tsammani daga addininku, an tartaddu anhu, daga cewa za ku iya ridda ku dawo daga barin addini. Kafirai sun ɗebe tsammani, sun gano tahiya ta yi tahiya. Kamin saukar wannan aya, mushrikai suna ganin wanga addini na musulunci ana iya kai ƙarshe ne, kuma sun yi iya ƙoƙarin su na su ga cewa sun kai ƙarshe ga baki ɗai. Sun ta ɗaukan matakai, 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 matakai. Sun ɗauki matakin wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaqtuluka, liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sun so su ɗaure shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kai yayi maganin shi, a samu wuri a ɗaure shi, shi ma ba hita waje, don haka ba mai sauran sake shiga cikin addini shi. Kai a kashe shi, mu taru mu duka, kowa ya kawo wakili a kashe shi. Kai a korai, yaushe ban muna gare mu. Wasu ka ci tayan kun a korai, ai kun yi ɓanna, saboda zai je wani wuri shi ci gaba da yaɗa wannan manufar tashi. Sannan suka yi gangami yaƙin Ahzab na ganin a je a kai ƙarshen musulmi, duk musulmin da annan a kashe shi gaba ɗaya, da mushrikai da Yahudawa an ka haɗa baki. Sun kai gangami mai ƙarfi na kai ƙarshen musulunci. To ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki da aka zo wannan rana sai ce al yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum. Yau kam kafirai sun ɗebe tsammani daga wannan addini naku. Inda suna sa rai, to yanzu sun gano wannan addini ya dai ta yake nan. Don haka ba ku baro addini. Ba'da tam'ihim fi zalika, bayan tsammanin da suke yi akan cewa za ku iya barin musulunci. Lima ra'aw min quwwatihi, don abin da suka gani na ƙarfin addini. Faka annahu, ka ce shi, tuliba minhumul ibti'adu anil fisqi, an nema ne daga gare su cewa su nisanci waɗancan abubuwa na fasikanci wal adatil jahiliya, da al'adu na jahiliya. Wa akhbaru, an ka ba su labarin anna bu'dahum anil fisqi, lalle nisanta su daga fasikanci, wa tilka dhaba'ih, da kuma nisanta su daga waɗancan yanke-yanke, ala tariqatil jahiliya, daga hanya ta jahiliya, cin musai da abin da ya kama da shi, nisanta wannan abin, ay asal kuffara, ya yanke tsammanin kafirai an kulli raja'i li ruju'ihim ilayhim, daga kowane kyakkyawan zaton da suka yi na cewa musulmi za su baro addinin musulunci su dawo musu. Idan dai waɗannan mutane za su ba al'adu ire-iren waɗannan, to kenan ko ba su iya dawo ma bautar gunki har abada. Ina fata an gane. Don haka idan kuka bi wannan karantarwa ta addini, a daidai saukar wannan aya, Allah yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban da suke rayuwa a wannan lokaci, biyakku ga waɗannan dokoki, to ya ɗebe kafirai rai da tsammanin cewa za ku baro addinin ku zuwa ga al'adu na jahiliya. Wa zalika, wannan kuwa bi Arafa, an saukar da wannan hukunci ne a farfajiyar hilin Arfa, ala ru'usil mala'i, akan taron al'umma masu yawa, fi hajjatil wada, a cikin hajjin bankwana, yawmal juma'ati, ranar juma'a. Wani Bayahudi yake ce ma Umar radiyallahu an, ya ce akwai wata aya da an ka saukan maku, ga ta nan zuwa za mu karanta ta. Yace da mu an ka saukan mu da wannan ayar, da mun riƙi ranar saukarta ranar biki. Wannan rana tana daga cikin idin mu. Duk ranar ta kewayo sai mun yi biki. Wace aya ce? Sai ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ina fata an gane, wanda shine yanzu ne za mu karanta shi. Wannan ayoyin da suke sauka yanzu sun sauka ne a Arfa. Sai Umar yake ce mashi, ani na san inda aya ta sauka, da ran da ta sauka. Ta sauka rana Arfa kuma ranar Juma'a. Kamar Umar na ce mashi, ba mu buƙatar mu riƙi wannan ranar ranar biki, dama ai ranar bikin mu ce. Ina fata an gane. Domin Arfa ai ranar bikin musulmi ce. Idan an ka sauko Arfa sai a yi idi. Na yi mamakin wani mai rubutu da ya ƙaryan halin ɗaukar alƙalami ya rubuta da hannun shi, ya ce ya ga akwai wauta Ga wanda ya alakanta aikin hajji da sallar idi. An gane? Wanda ya alakanta sauka Arfa da sallar idin layya. Haka ya rubuta a littafin shi. Wannan iyakacin wauta, ku dibo nan yan uwa. Wannan ibada duk ibadodi ɗaure suke da juna, ba wace suke ba. Idan kana son ka gano akwai alaka, to ga abubuwa zan faɗi. Na farko, ran da alhazzai suke Arfa, an shar'anta ma mutumin da bai Arfa ko ina yake a duniya shi azumin wannan yini. Jama'a, akwai alaka tsakanin wanda Arfa da wanda bai Arfa ko babu? Ɗaya kenan. Sannan aka faɗi falalar wannan azumi. Shi wanda Arfa sunna shi kashi azumi ran nan, amma wanda a gida to shi azumci ran nan. In yayi ya bi sunna, ya bi umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma zai samu duk falolin da ake samu. Na biyu, in sahiya ta waye, Alhaji zai je shi jiwa, wanda a gida zai yanka, Alhaji zai yanka. Alhaji da yayi jiwa, aikin shi na farko shine yin yanka bayan jiwa, idan zai bi sunna bisa tartibi. Zai yanka hadaya, wanda a gida shi ko zai yanka mi layya. Kai za ka yi idi, shi ko zai yi jiwa. Da sahi abin da ka fara yi idi, shi ko zai fara yin jiwa. Shi zai yi hadaya, kai ko za ka yi layya. Abu na gaba, kwanukan da alhazai za su yi Mina, ayyamu minan, ba a azumin su. Haka ne ko ba haka ba ne? Shari'a ta ce ayyamu akalin wa shurbin wa zikrillah, a ci a sha a ambaci Allah. Kuma kwanukan Mina ne wa'annan kwanukan. Ƙarawa da ƙaro, kabbarorin da alhazai ka yi Mina an shar'anta su ga wanda azzan na gida. Alhazai za su yi kabarbari a Mina bayan kowace sallah. Shi ma wanda azzauna gida zai yi kabarbari a gida bayan kowace sallah. Har ma nashi suna da ƙari, domin shi sai ya cika kwanukan Mina dam. Su ko alhazai ba dole ba ne sai sun cika kwanukan Mina dam a Mina ba. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa. Ina fata yan uwa an gane. Su wannan abubuwan akwai rawabit, wanga abubuwan ɗaure suke, ba ka isa ka raba su ba. So wanda ya ce wannan ya ga wata gabawa, to shine gabi. A rubutun shi akwai gabawa, saboda rubutun shi bai je daidai da ilimi na addini ba. Kun ga abubuwan ɗaɗɗaure suke. Ina fata an gane. Kuma duk duniya ba ta musun su. Idan ka je za ka yi bayanin falala kwanuka 10 na farkon Zulhijja, tun daga salaf suka ce wa'annan kwanukan da Allah ya ce wal fajr wal layalin ashr suna da daraja saboda sun haɗa ummahatu, muhimman ayyuka na tsa'a a cikinsu. Kuma muhimman ayyukan na tsa'a daga cikinsu akwai ayyukan hajji, cikinsu aka yi su. Allah ya samu gani. To shine Allah madaukakin sarki sai ya ce fala takhshawhum, sai malai ce thumma qawwa qulubahum. Sannan Allah ya karfafi zukatan mu'minai, ya ce to tunda kafirai sun ɗebe tsammani daga addinin ku, daga yau fala takhshawhum, kada ku sake jin tsoron su, wakhshawun, ni ku ji tsoro na. Kun ga daga wannan ranar musulmi mu'mini bai jin tsoron kafiri, sai dai ji tsoron Allah, ya nemi Allah ya bashi sa'ati. Amma dai kafiri bai sake rinjaya ka insha Allah. Malam ya ce bi suqutil ya wasalan wa waqafan, ana karanta wakhshawun da cirewa ya'un shine suqutuha. Waslan wa waqafan, in zaka sadat zaka ɗebe ya'un, in zaka tsaya zaka ɗebe ya'un. Baka cewa wakhshawni in tsayawa zaka, sai dai wakhshawun. Thumma basharahum, sannan Allah yamma mu'mini albishir bi qawlihi, da zancen shi ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum, kai yau kam na cika muku addininku. Allahu akbar. Ahkamahu, hukunce hukuncen shi, wa fara'idahu, da farillan shi, falam yanzal ba'daha halalun wala haramun. Bayan saukar wannan ayat duk wani halal da wani haram bai sake sauka ba. Daga ran da Allah ya ce na cika muku addinin ku, to shi ko Allah bai sake saukan ma mutane da wata aya ta umurni akan wajabci, ina fata an gane, ko hani ba. Daga ran dama Allah ya riga ya ruyi.
Shine sai malami Allah ya ce wa atamamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, bi ikmalihi, da cika shi addinin, wa ta'azizukum bihi, da kuma ɗaukaka ku, ƙarfafa ku, rubuwayantar da ku bihi da addini, ba'da dhilli, bayan kaskanci. Umar radiyallahu anhu yake cewa mu mutane ne wanda da ba kowa muke ba, a'azzana Allahu bil Islam, Allah ya buwayantar da mu da addinin musulunci. Don haka zaka isko idan mutum ya riƙa addinin musulunci sai shi buwaya. Shi yasa aka samu waɗansu su mai da alƙur'ani abinci honansu, Allah kare mu, suna iya sai da alƙur'ani don ɗaya biyan buƙatunsu na duniya. Zaka isko wani malami ya mai da mimbarin shi na wa'azi na akatawa shi ta biɗa kuɗi, ya ɓaci gwamnati don ta kira shi ta bashi kuɗi, ko shi ya bi gwamnati don a kira shi a bashi kuɗi. Nan ba wurin biɗa abinci ba ne, ba inda za ka je ba ne ka ce bari in zagi gwamnati don gwamnati ta yi da ni ba ne. Wanda an kira shi sai ce to ranka ɗaya, ai an bari dama, ai abubuwan ne dai bayanai ka zo mana karkace, to yanzu an gane, don haka yanzu bayanai sun miƙe daidai. Ce ai ka san ranka ɗaya muna nesa da ku, ai in kuna jawo mu kusa duk waɗanga bayanai da kuka yi muna ai sai mu gane su. To ba bayanai ba ne abbe gane ba, wancan babban bayanin da aka bawa mai sauka cikin waya shine ya sauka gare wahayin waya. Wallahi wannan abu ne mai mugun hatsari, sayar da addini akwai hatsari gare shi. Mutum zai amfani da mimbari ya zagi mutane ko ya bi waɗanda yake so don ɗaya biyan buƙatar shi ta duniya. Wannan alƙur'ani ba a saukar da shi don wannan ba. Don haka in ka biɗa za ka samu, amma in ba Allah tsari ba ƙasƙanci zai biyo wa baya, saboda za ka ci kasuwar ƙarshe, kasuwar ta ƙare kamar kasuwar cibbo ce. Malamin da ka cin cibbo na alƙur'ani zai ci wannan cibbon ko shi tsahi ɗan lokaci, amma dai zan faɗa mana kowa ya jiya, duk malamin da ka yin irin wannan ɗabi'a ta cibbo sai gida ne ya mutu, kuma mummunan mutuwa. Gida ne in Allah da sai ya koma bola wurin zuba shara. Kun ga wannan magana nake faɗa mana, su malamai, almajirai, ‘yan uwa masu tasowa, kada ka haɗu da wani shi halbe ka da cewa ga wata hanya da za a bi a koyi tsahi, a iya 419 da alkur'ani da abin da ya kama da wannan, ka bi wannan hanyar, saboda abubuwan rashin rabo ne. Abinda Larabawa suke cewa alliqa liqah, haɗuwa barbara ce. Haɗuwa mece ce? Barbara ce. Idan ka haɗu da mutumin kirki, shi na iya halbinka da himmar da baka da ita. Baka sallar dare, kana haɗuwa da wani, wallahi daga nan ya zaburar da kai. Karatu alƙur'anin ka kaɗan ne, daga nan ya zaburar da kai. Baka da'a ga iyaye, da ka haɗu da wani ka zama mutumin kirki. Su also wallahi kana haɗuwa da wani in ya halbe ka da mugun abu, to sai Allah. Kana haɗuwa da shi ka zama mutumin banza. Matasa, musamman ɗaliban ilimi, sai an yi hattara. In ka haɗu da mutum, wallahi ina faɗa mana wannan, a harami irin na Makka za ka haɗuwa da mugun mutum, wallahi ya zuwa maka mugun aƙida, ko kuma wallahi ya aza ka ga tsahi. Ya zo aikin hajji, ka zo aikin hajji, ko hira da shi, shi baka laƙani. Da ya ga ka an shi wanga, zai ce ka dawo gobe, shi baka wani jibi. Ko da za ka dawowa daga Makka, wallahi ka zamo riƙaƙƙen mushriki, ka zamo riƙaƙƙen mushriki. So ai hatara, kada mu sayar da wannan addini, kada mu sayar da alƙur'ani don ɗaya biyan buƙatunmu na duniya. Wannan duniya ɗan jin daɗin ta kaɗan, mata'un ƙalilu, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Kwana nawa ake yi duniya har da zai zama sai ka yi amfani da mimbarinka ka ci mutuncin waɗansu mutane don ɗaya biyan buƙatarka ta duniya? To me za ka samu? Wannan abun ba daidai ba ne. Allah kai muna tsari. Don haka Allah ya cika mu wannan nema. Waruwa an rawaito annaha lamma nazalat hadhihi al-aya, lalle shi yayin da wannan aya ta sauka, baka Umar radiyallahu anhu, Umar dan Khattabi, Allah ya shaida da shi, da Allah ya saukar da wannan aya ya kuɗi cika addini, sai Umar ya hoshe da kuka. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam lahu ma yubkik? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce mu Umar, Umar, misa ka kuka, me haka wa kuka ya Umar?
Ala sai ya ce abkani, abin da ya same ni kuka, anna kunna fi ziyadatin min dinina, fi ziyadatin min dinina. Lalle mu mun kasance a cikin ƙari a cikin addinin mu, kullum muna samun ƙari. Fa idza qad kamula, sai gashi yanzu an ce ya cika, an ce yau addini an cika. Wa innahu, kuma lalle shi, la yakmulu shay'un illa naqas, ba abin da ka cika face ta waya ta zo mai. Duk abin da ya cika to yanzu ragewa ce. Faqala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi sadaqta, kai gaskiya. Fa kanat hadhihi al-aya na'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya sai ta kasance kamar tana shaida, tana yekuwa, tana faɗin cewa ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa. A to an aiko shi don wannan aiki, to an ce aiki ya cika, yanzu min rage? A sai koma sai ta ya wane, eh to yanzu assignment ɗinka ka gama. Su annabawa manzanni sana'a su, aikin su shine isar da saƙon Allah. To yanzu ka gama, sai mi? Sai koma abin da kawo ka ka gama. To wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tahiyya zai. To shine sai malam ya ce fa ma labitha ba'da zalik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zauna duniya bayan saukar wannan aya illa wahidan wa 80 yawman, sai kwana 81. Daga saukar wannan aya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana 81. Akwai aya ta ƙarshe da ake cewa ita ce ta ƙarshen sauka a riwaya ta Ibn Abbas, sura ta ƙarshe ita ce idza jaa nasrullahi wal fath. Akwai aya ƙarshe banda wacce yastaftuna, akwai ruwa da tafi ƙarfi, ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ina fata an gane. Sai ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidaini. Wannan aya ita a aya ƙarshe ta sauka. Ita ko saukar ta zuwa rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kwana 10. Daga saukar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwana 8 zuwa 9 yayi ya bar duniya. Ina fata an gane. So wannan dai shina gwada muna cewa musulunci ya cika. Sai Allah ya ce wa raditu lakumul islam dina, kuma daga yau na zaba maku musulunci ya zamo addini. Allah madaukakin sarki radiya lana bil islam dinan, Allah ya yarda muna da al-islam an yakuna dinan lana, Allah ya yarda muna musulunci ya zama addini gare mu. Fama lakum illa ittiba'a hakamihi, ba abin da ya rage muku banda bai hukunce hukuncen dokokin Allah. Don haka kowannen mu shi yadda da kuma ya faɗa da harshen shi, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ka shaida mun yadda, mu ma mun yadda da musulunci matsayin addini. Allah ka shaida, Allah ka raya mu muna musulmi, ka karɓi rayuwar mu muna musulmi. Ubangijinmu Allah ka tayar da mu gabanka muna cikin mutanen kirki. Allah ya ce faman tsurra, duk wanda ya matsu, fi makhmasatin, a cikin yunwa, yunwa mai tsanani shine maja'atin, ila akli shay'in, zuwa ga cin wani abu, mimma hurrima alaihi, daga abin da an ka haramta gare shi, an ka haramta akan shi, fa akalahu, ya ci shi, ghaira mutajanifin li ithmin, ba shina mai karkata ba ga zunubi shine ma'siya, fa inna Allaha ghafurur lahu, lalle Allah mai gafara ne gare shi, ma akalahu, abin da ya ci, kuma rahimun, mai jinƙai ne bihi gare shi. Wannan aya Allah madaukakin sarki ya muna rangwame. Idan mutum ya shiga cikin musiba ta yunwa, wataƙila yana cikin daji, bai da abinci gaba bai da abinci baya, sai dai musai. Allah kai muna tsari. Waɗanga dabbobi da an ka ce kada ka ci, sai musan su ɗaya akwai gasu. To mutum in ya ci to bai da laifi, shari'a ta abin nan. Waɗansu suna cewa zai ci amma kada ya ƙoshi, ya dai ce ya kare ganshi daga mutuwa. Malamai a Malikiya suka ce a'a, ya ci ya ƙoshe sharuwa. Wannan ita ce fatawan Malikiya. Sannan ya yi guzuri, duk malamai sun yarda da wannan. In ya yi guzuri, idan ya wadatu daga barin abin ya cimma abinci, to ya zubat. Wasu suka ce a'a, kada ya zubat. Don kana tahiya ka zubar da soyayyen nama, wanda zai ce Allahu akbar, kaga wannan tahiya wallahi naman shi ya zube bai sani ba, ya kwashi ya kai ma diya ne da shi da su hozanna. Sai suka ce a'a, in ka wadatu daga barin shi kai rami ka zubar da shi. Ina fata, sorry, ka ruhe shi. An gane wannan, ka ruhe cikin rami. To amanan Allah madaukakin sarki, ko kuma in ce kamin mu zo nan, idan ga alade ga musai, wanne za ka ci? Malamai suka ce ka ci musai, kada ka ci alade. Alade yankawa za ka yi da rai ne.
Amma wannan rago ne musai, suka ce kakka ci alade, ka ci musai, domin shi wanga da ran shi an ka haramta ma shi, shi ko wanga halal ne, mutuwa ta sa an ka haramta maka shi, zaman shi musai. Don haka wannan akwai illar da zai maka. Bincike ya gwada a zamanin yanzu babu alkhairi ko da cito ga alade. Kitsen shi akwai bala'i, naman shi akwai bala'i, komi na shi akwai bala'i, komi na shi bala'i ne. Shi na haifar da miyagun cututtuka ga masu cin shi. Don haka mu nisanci cin alade, Allah ka tsare mu. Sannan na biyu, Allah madaukakin sarki da kanshi ya ce faman tsura fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin, ba wanda ya karkata ga zunubi ba. To ga zunubin nan malam zai faɗi, ku bari mu karanta sannan sai mu faɗi bayani. Allah ya yahi mashi fi ibahatihi lahu bi khilafil ma'il li ithmin, ga halitta ma wanda shi bai karkata ga zunubi ba, sabanin wanda shi ya karkata ga zunubi matswataccen mai. Ayil mutalabbisu bihi shine wanda ya cuɗanya ga zunubi, ka qatil tariqi, kamar dan hoshi mai yanke hanya. Ana ce musu quta'u tariq domin an ka ce hanya ta akwai barawo, kana bi zaka komo, shi yasa aka ce suna yanke hanya. Wal baghi, da mai zalunci, masalan ga misali, fala yahilu lahu al-aklu, to cin musai wannan rangwamen bai shahe shi ba. Kuma nassin alqur'ani ya ce faman tura ghaira baghin wala adin, ina fata an gane haka yake nan ko? A kai, faman tura fi makhmasatin, wani wuri ne ya faɗi wannan ba nan ba. An gane wannan bayanin? So ku tsaya ku je uwa, bisa ga wannan fuqaha sai sun ka gina wani hukunci gashi. Idan sun ka zo ga ruksa ta taimama da wani abu wanda a cikin daji, sai ce duk wanda ya heta shina nuhin sabon Allah ga tahiya ta, to ruksa ba ta shaye shi ba. Don mi? Domin nan wurin ma maganar mutuwa ce an ka ce yunwa ta maci mutum, in bai ci ba yana ya mutuwa, amma an ka ce duk wanda a cikin sabo shi ba a rangonta mai ba, in ya ci ya ci haram. Wataƙila an gane abin da sun kai istinbadi daga cikin wannan aya. Don haka sai in suka zo ga ruksa sun ce to duk wanda ya yi nuhin sabon Allah ga tahiya ta yi, to rangwame kaza da rangwame kaza da rangwame kaza ba da shi ba. Ina fata an gane, sun gina shi akan wannan ne, ƙarƙashin wannan jaya rangwame da an kai ga wanda a cikin matsuwa amma ya zama mai laihi ne. Na roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya samu wannan karatu albarka. Wannan ayoyi na Ma'ida suna da tsawo sosai. Aya guda shi Allah rama shi a cikin hutu kawai ya bin ma aiki, aiki ya koma na mutum guda. An gane? So ni da ganin ma tsawon ayoyin na fahimci cewa lalle kwanan Allah kawai ko bacci shi na iya yi. Na roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya sa makaratun albarka. Allah ka sanar da mu kuma ka sa makaratun mu albarka. Allah Ubangiji ka sa ya zamo dalilin tsira gare mu. Allah ka taimake mu mu faɗi daidai abin da kake so kuma ka yarda da shi. Kuma Allah ka sa mu cikin aljanna firdausi. Bayan ka da kake yantawa a wannan wata na Ramadan, Allah ka sa muna cikin su. Ubangijinmu Allah ka ba mu aljanna firdausi. Allah ka ba mu aljanna firdausi. Allah ka ba mu aljanna firdausi. Kai.